Yau idan gwamna Dauda ya dawo, a ce yau ni an mataimaki ne, wallahi ba ni so kowane irin mukami ba ni ya amsa cikin gwamnati ne. A gaskiyar magana. Ina nan tare da Marafa dai.
Ko da kuma a APC.
APC nake magana ai. Ai a APC nake maka magana. Babu abun da zai haɗa ni da wata mu'amala da shi, gaskiyar magana. Zauna da mutane ma'abuta hankali, ya yi rantsuwa da Ƙur'ani ga duk alƙawarin da ya san ya ɗauka. A shi dai Ƙur'ani kowa ya san girma ne. To ya yi rantsuwa da Ƙur'ani ga duk maganganun da an ka san ai da shi na alƙawura. Don in ba haka nan ba, wallahi tallahi zai ba su mamaki cikin garinmu. To wannan abun ɗaya nika tuna in ji ban ji daɗi ba, mutane na ta kallon mu wasu mutane kamar kahirai. Shi ne kawai.
To me kake tunanin ya jawo ma shi Abdulaziz Yari wannan daraja da girma, musamman ga al'ummar shi ta ƙaramar hukumar?
Maybe Abdulaziz Yari an ka ce wa Shatiman Zamfara, ko in ce Marafan Sokoto, ko ba shi aka magana ba. To wani girma garin ana magana tai misali, kuma misali ra'ayi ba na faɗa ma can farko ra'ayi na ni ta yi ba ni wahala. Ya misali in dai irin mutumin Enugu ko mutumin ƙasashen Yarabawa yana yin Abdulaziz Yari a ce shi ya kabi, why not ni da amma fara gari ne? In ka zai ba ko bilicin zai yi, ni ina rana. Ni na riga na ba su dai, kuma Allah ya iza kuturu shi ai APC ga ta nan daji ta, Allah shi kawo shi lahiya ya shigo, muna nan muna jira ne. Kowane ɗan APC ya kwantar da hankali ne, wannan raɗe raɗin shigowar gwamna APC wallahi mu duk bai damu mu. Mu har son muka yi Allah ya kawo shi. Son muka yi Allah ya kawo shi.
In ya zo dai kenan dai za a yi ta.
Abu abun da za a yi sai alheri, ya taho, Allah shi kawo shi lahiya.
Amma kuma an ce fa Tinubu ya alƙawari duk gwamnan da ya komo APC kusan a shi adda wuƙa da nama na jam'iyyar, kuma ba a ma yin wani zaɓe da aka ce primary election a da shi ya kai tsaye shi ɗan takara.
Na'am. Ai wuƙa da nama an ka bashi ko? To ko wuƙaƙe da kwata za a bashi, Allah ya kawo shi lahiya ya taho.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Kamar yadda ka sani, suna na Kabiru Yahaya Classic, ko in ce Honorable Kabiru Yahaya Classic.
A tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci ƙananan hukumomin, ko in ce ƙananan hukumomin a Talatan Mafara da kuma Anka.
Eh, da Anka insha Allah.
A honorable, jita-jita na yawo a gari cewa gwamnan jihar Zamfara, a Honorable Dr. Dauda Lawal, zai canza sheƙa, wasu na cewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, wasu kuma na cewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC.
Na'am.
Amma sai dai mafi yawan an yi alaƙanta shi da komawa jam'iyyar APC.
Ok, to.
Ya kake ganin wannan raɗe-raɗi da ake, kuma me kake hasashe gare shi in ya shiga jam'iyyar APC?
To, na farko dai kaga an ɗan kwana biyu, kusan in ce dai in ba da ta kama ba, ba dalilin zai sa kuma na riga na ba abu kuma dawowa ina magana ta yi. To amma da tambaya ta kai, kaga ya kamata in baka ansa. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To ni Allah na tuba, ba wanka zai yi ba ko bilicin zai yi, ni ina rana. Ni na riga na ba su dai, kuma Allah ya iza kuturu shi ai APC ga ta nan daji ta, Allah shi kawo shi lahiya ya shigo, muna nan muna jira ne.
A hakan na nufin in ya dawo jam'iyyar APC ba za ku karɓe shi hannu biyu ba?
A'a, wallahi ya shigo muna karɓa ta, ba ɗan jam'iyya na ba. Allah ya kawo shi ya taho, muna karɓa ta, ku haɗa mai ya taho, muna karɓa ta insha Allah.
To honorable, waɗannan kalamai kusan musamman idan an ka ji wannan kalami da gare ka, za a yi kamar idan ya zo ƙila akwai wani dungu da za ku mai ko kuma wani abu matara kama da haka.
A'a, A'a, wallahi babu wani dungu. Ya shigo, muna jira ne, babu wani dungu gaskiya, sai dai kai ka fahimci haka nan, amma dai ni na san babu wata matsala, ya taho, muna jira ne.
To kuna jira ne ku haɗa kai da shi domin ya ƙara komawa zango na biyu ko kuma ya?
To ni kaga ai misali ita siyasa kowane mutum da akwai wanda ya kayanta don shi. Misali in ka duba duk wanda aka ce ma mai gidana ne ga jam'iyyar PDP a wancan lokaci, sai da ya hita ya banni cikinta. Kaga shi ya tabbatar da ba mutum nika ba jam'iyyar ga wancan lokaci. To kuma yanzu sai Allah ya kawo wani sabon lokaci, kuma na shigo jam'iyyar APC, kuma ina mutum yanzu Abdulaziz Yari ɗaya nika ba ni kowa. Misali to kaga ko shigowa yayi, ni dai na san gidanmu kuma nan nake, kuma duk bagiran da mai gidan nan namu ya azamu gare muke. Insha Allah.
Kenan in yau shi Gwamna Dauda Lawal ya dawo APC, Abdulaziz Yari ya ce ku je zuwa wajen shi Dauda Lawal, to da gudu za ku yi za ku koma wuri ne.
A to me zai hana? Ai in ka zaɓi mutum ka ce shi an mai gidanka, kawan malami ne in ka ce wanga shi an malami na, duk hanyar da ya aza ka bi ta ɗai. To saboda haka idan yau Yari ya ce ga wanda za a yi, shi za mu yi insha Allahu.
Amma honorable, za a ce a girman ka a siyasance ya kamata a ce kana da ra'ayin kanka. Ba ganin cewa akwai naƙasu a ce ga irin girman ka da kuma ɗaukakar shaharar ka da matsayin da ma ka taɓa riƙawa ba ƙarƙashin shi Abdulaziz Yari ba, a kuma yanzu a ce ƙila ka koma ƙarƙashin wani ɗan siyasa, dole inda ya ce ka yi nan za ka yi.
Kai mai biredi, Abdulaziz Yari an ka ce wa Shatiman Zamfara, ko in ce a Marafan Sokoto, ko ba shi aka magana ba? To wani girma garin yan ana magana tai misali, kuma misali ra'ayi ba na faɗa ma can farko ra'ayi na ni ta yi ba ni wahala. Ya misali in dai irin mutumin Enugu ko mutumin ƙasashen Yarabawa yana yin Abdulaziz Yari a ce shi ya kabi, why not ni da amma fara gari ne? Kaga in ni bi shi ban yi laifi ba ko?
Kenan na fahimci ka kayi da na sanin rashin biya tai a baya.
A'a, ban yi sani ba gaskiya, saboda ka san komi sai lokaci ya yi. Ba zan iya kauce ma kowace irin kaddara ba ta wadda Allah ya nuhe ni da in yi ta same ni, ka gane? To saboda haka in nace na yi nadama, to kaga kaman ina rena hukuncin Allah kenan. Amma dai akwai abubuwa da yawa da nika tunawa in ji ban ji daɗi ba can baya din misali.
Kamar menene in ka tuna shi abba ka je yanzu kana jin baka ji daɗi ba?
Kawan misali kaga Mahara nake. Akwai lokacin da ban mancewa shekarun baya can da daɗewa. Idan na ɗauko mota ta zan tafiya masallacin Juma'a daga gidana. Ka gane? Misali zan ta ganin mutane sai in nemi in rage masu hanya don su samu sallah. Wallahi mutum ya yi son ya rasa raka'a guda da in ɗaukai. Sai daga baya nake ta jin labarin cewa ai bai son Abdulaziz Yari mu shiga mota ta ɗaya haka kawai. Ka fahimce ni? Don mun ka ta fama da waɗanga matsaloli cikin garinmu. To wannan abun ɗaya nika tuna in ji ban ji daɗi ba, mutane na ta kallon mu wasu mutane kamar kahirai. Shi ne kawai.
To me kake tunanin ya jawo ma shi Abdulaziz Yari wannan daraja da girma musamman ga al'ummar shi ta ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara?
Kyautatawa da mai da komi ba komi ba. Ka fahimce ni?
To gashi shi kuma wannan wanda yake ƙoƙarin haɗewa tare da kuwa ana ganin cewa kuma yana da ɗan nauyin hannu.
Wa?
Shi Gwamna Dauda Lawal.
Shi to wallahi ni ban sani ba, na dai ji ana faɗi, ai ka san mai roƙo shi ya san mai ruwa. Ko ba gaskiya ba? Na ji ana ta wannan magana cewa lalle ruwa gare, amma ya taho ai Allah na tuba, Allah shi kawo shi laya.
Yawanci dariyar da kake yi kusan za ta nuna kamar akwai wani muhimmin al'amari. Musamman babu inda ka buɗe ka ce kuna maraba lale da shi 100% in ya zo za a mara mai baya 100%.
Eh, a'a, to ai misali kaga wanda adda mai gida ni yanzu ai duk wanda in shi zan yi kamar yadda na faɗa ma can baya.
To yawanci an san jam'iyyar ga ta APC jam'iyya ce wadda tsohon gwamnan jihar Zamfara, ko in ce tsohon sanata mai wanda ya wakilci a Zamfara ta Santaral, ya kira ta da suna kamar lahira ce. Wanda kuma A Zamfara kusan nan an kaba wani tarihi na musamman wanda kusan duk gwamnan da ya bar jam'iyyar da yake komawa ta bayan an zaɓe shi, to za ka tarar cewa da wahala yaka iya cin zaɓe. Wanda an fara na farko da shi Mamuda, wanda ya bar ANPP, lokacin ya koma PDP ya faɗi zaɓe. Sai ga shi ma Bello Matawalle an yi haka da shi ya faɗi zaɓe. To yanzu kana ganin shi Daudan nan in ya bar PDP ya koma APC, anya kana ganin al'ummar jihar Zamfara, musamman ganin irin sun kada APC ɗin duk da ita ke kan karagar mulki da sama da ƙasa, kana ganin za su iya ƙara zaɓe ne?
To, ai sai mu iya ganewa sai in ya gwada. Ni son nika ya gwada sai mu gani shin tarihi maimaita kai ne zai yi ko dai wani sabon abu zai faruwa.
To, Honorable, kusan an san ka kayi shuhura wajen faɗin kalamai na Hausa waɗanda suke isar da saƙo cikin 'yan mintota ƙalilan. Wanda ka faɗi kalamai waɗanda ba su da daɗi da dama akan shi Dauda Lawal. To yanzu in ya dawo jam'iyyar ku, za ka wanke shi da soso da sabulu ne ku tallata ma al'ummar jihar Zamfara shi, ko kuma ya za a yi?
A'a. So ni gaskiya in ya shigo yana nan ɗan jam'iyya, amma dai kuma yanzu to wani baki zan ce in yabi Dauda, to in ce a'a. To gaskiya ba yabo ba fallasa. Yau wani ce ba yabo ba fallasa. To kare na ba ni baka to na ba ni koraka ko? In ji yan karin magana. Ehe. So in Allah ya sa ya shigo, kamar yadda ce ma dai kowa ya san gidansu. To ina nan gidanmu da ka sani insha Allah. Shi ko ya ce ta riƙon gwamna ne.
Kenan ko ya shigo ba za ka so ƙila game kashin da za a yi a ƙila a ma kwamishina ba, a ce ƙila ku dawo cikin manya-manyan yaran shi gwamna Dauda Lawal ɗin?
A kwamishina ni ai ka san misali mutane fahimta abba su da ni wallahi mukami ba shi a cikin raina irin haka nan ba. Yau idan gwamna Dauda ya dawo a ce yau ni an mataimaki ne, wallahi ba ni so kowane irin mukami ba ni ya amsa cikin gwamnati ne. Shi a gaskiyar magana. Ina nan tare da Marafa dai.
Ko da kuma a APC?
APC nake magana ai. Ai a APC nake maka magana. Babu abun da zai haɗa ni da wata mu'amala da shi, gaskiyar magana. Nice shawarar da zan bayar. Ba APC ba, duk jam'iyyar da zai koma. To su tabbatar da duk maganar da za su yi da shi, shi dai musulmi ne, ya san kimar Qur'ani, ya yi rantsuwa zauna da mutane ma'abuta hankali, ya yi rantsuwa da Qur'ani ga duk alƙawarin da ya san ya ɗauka. A shi dai Qur'ani kowa ya san girma ne. To ya yi rantsuwa da Qur'ani ga duk maganganun da an ka san an yi da shi na alƙawura, don in ba haka nan ba wallahi tallahi zai ba su mamaki.
Na kusan za a yi mamakin wannan magana. Kusan wasu na yabon gwamna Dauda Lawal da cewa kusan a jihar Zamfara ba a taɓa gwamna mai magana ɗaya ba, wanda kusan duk alƙawalin da ya ma al'umma da kuma irin abun da ya ce zai yi ya yi, amma kuma kai a same ka da faɗin wannan kalamai wanda hakan
A'a, ba ni ɗaya na faɗi ba. Ba ni ɗaya na faɗi ba.
To kai me ka ce?
Wato abin da nace kamar yadda ka jiya, nice su tabbatar da yayi rantsuwa da Qur'ani ga dukkan alƙawarin da ya san ya ɗauka, saboda he is too dubious character. Mutum ne wanda na'am.
Kenan in na fahimce ka, mutum ne ƙila mai magana biyu ko kuma ƙila mai canza maganar da ya faɗi.
Kwarai ko, ni a shaida ka san na ta faɗi, ban so in ta maimaita magana batun da ta riga ta wuce. Amma dai ba ni ɗaya nake ba, muna da yawa, saboda ina mamaki a ce mutum duk lokacin da Allah ya sa an ka zaɓo ka ka zama kansila cikin unguwarku ko cikin shi garinku, in sha Allah za ka ga masu son kansilan nan suna da yawa. To in Allah ya zaɓo ka, to ya hana ka kai ƙarya, domin mutane da yawa an Allah ya zaɓe ka bai kamata kai ƙarya, balle gwamna, gwamna su kutum. So saboda haka idan Allah ya baka gwamna, to ya hana ka kai kowace irin magana biyu. To shi an samu akasin haka nan gare shi. Ni a shaida.
To ba mu shaida ƙila wanda 'yan Zamfara za su iya cewa ƙila kusan ya faɗi alƙawalla da dama ya cika. Kai wacce alƙawari ne tsakaninka da shi ko tsakaninka da al'ummar Zamfara ko na ƙauren ko na Talata Mafara da bai cika ba?
Ai mun yi hirarraki da yawa can baya, sai dai kawai in amanci, amma dai bari in bada misali a garin Talatan Mafara. Misali, Ko? Na zo, ya zo a garin Talatan Mafara, ni tashi ni roƙi alhorma a kan Tudun Wada. Ni ce da Allah ina roƙon alhorma unguwar Tudun Wada nan Talatan Mafara. Idan damana ta yi, wurin bai biyuwa saboda caccaɓewa ya kai wurin bai biyuwa, sai dai masu motoci su aje mota su taka su shiga gidajensu. Ya yi alkawari zai yi, ya aka sa aka turo motoci, muka zazzagaya, ni gwaggwada ma mutanen da aka turo wuraren har inda yau ka kwana ko bulo ba a kai wurin ba.
To baka ganin wannan wani sha'ani ne na gwamnati wanda da dama za ka ga 'yan siyasa kusan sukan yi alƙawulla waɗanda sai sun yi su, amma kuma rashin isassun kuɗi su hana su yi abun?
A'a, gaban mutane.
Ko kuma ƙila abun na cikin tsari ne wanda yake so ya yi nan gaba.
A'a, magana kuɗi ka cire ta, don gaban mutanen nan ya faɗi yana da kuɗin da zai kowane irin aiki ga wannan lokaci, saboda haka ita magana kuɗi ita akwai su, ya faɗi.
To amma kuma za a ce akwai wasu ayyuka na raya ƙasa wanda sun kafi wannan wurin muhimmanci wanda ba bai ma alƙawarin su ba yana yi, kamar gyaran university ku ta nan Mahara da kuma gyaran asibitin ku wanda kusan ta koma kamar dai wata kamar mutuwari da kuma a AGP.
Eh, ni ba ina magana akan abin da ya wanda ba a ce yayi ba. Ni ina magana ne akan in ya bai yan abu kai ya faɗi. Shikenan, ya huta da makai ne, ya huta mutane.
To honorable, a ƙarshe da ƙarshe, menene kiranka ga al'ummar jihar Zamfara musamman a kai ne?
Kowane ɗan APC ya kwantar da hankali ne, wannan raɗe-raɗin shigowar gwamna APC wallahi mu duk bai damu mu. Mu har son muka yi Allah ya kawo shi. Son muka yi Allah ya kawo shi.
In ya zo dai kenan dai za a yi ta.
Abun da za a yi sai alheri ya taho, Allah shi kawo shi lahiya.
Amma kuma an ce wa Tinubu ya alƙawari duk gwamnan da ya komo APC kusan a shi adda wuƙa da nama na jam'iyyar, kuma ba a ma yin wani zaɓe da aka ce primary election a da shi ya kai tsaye shi a ɗan takara.
Na'am. Ai wuƙa da nama an ka bashi ko? To ko wuƙaƙe da kwata za a bashi, Allah ya kawo shi lahiya ya taho.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.